Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta yi bayani dangane da dalilin da ya sa aka sauya manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya yi sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar. Majalisar Wakilai a Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan yadda amfani da kayan maye ke yin illa ga tattalin arzikin ƙasa. Alhaji Shehu Musa Gabam, wanda jam'iyyar SDP ta kora, ya ce har yanzu yana nan a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Asabar 3 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a daidai kenan da 25 ga watan Oktoba shekara ta 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta sake musanta zargin cewar yunƙurin juyin mulki ne sa suka yi sauye-sauye a ɓangaren hafsoshin tsaron ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana haka yau Asabar yayin ganawa da wakilin Punch a yau. Ya ce shugaban ƙasa na da ikon ɗorawa da kuma sauke shugabannin tsaro a kowane lokaci. A cewar sa, shugaban ya yi hakan ne da nufin kawo sauye-sauye a ɓangaren tsaro ta yadda za a ci gaba da samun nasara a ɓangaren. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya sauke babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa, wanda ya maye gurbinsa da Olufemi Oluyede, wanda a baya shine shugaban sojin ƙasa a Najeriya. Sannan ya sauke shugabannin sojin ruwa da sojin sama da kuma sake mayar da shugaban ɓangaren tattara bayanan sirri na sojin. Sauye-sauyen na zuwa ne bayan wani zargi da aka yi mako guda kenan kan wasu sojoji da suka yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Sai dai fadar shugaban ƙasa har ma da helikwatar tsaron ƙasar suka musanta zargin. Sauye-sauyen dai zai sanya wasu da yawa daga cikin manyan jami'an sojin ƙasar su yi ritaya. A nan kuma gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya gudanar da sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ne ya bayyana haka, wanda ya ce sauye-sauyen sun fara aiki ne nan take. An sauya wasu kwamishinonin ma'aikatu yayin da aka sauya kwamishinonin ma'aikatun makarantun firamare da sakandare sai ma'aikatar matasa da wasanni. Ya kuma tura kwamishinoni zuwa ma'aikatar noma da ma'aikatar ayyuka ta musamman. Sai kuma wasu sabbin naɗe-naɗen muƙamai kamar Hajiya Hadiza Abubakar Yar'adua, wadda ta zama mai baiwa gwamnan shawara na musamman a kan walwala, da kuma Isa Muhammad Musa mai baiwa gwamna shawara akan wayar da kan al'adu. Haka kuma ya naɗa Hajiya Aishatu Aminu a matsayin kwamishinar mata. Gwamnan ya taya sabbin waɗanda ya naɗa muƙaman murna tare da buƙatar su wajen ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu. A nan kuma mahukunta a birnin tarayya Abuja na shirin hana amfani da motocin ɗaukar marasa lafiya domin ɗaukar gawarwaki a birnin. A cewar su, wannan ba abu ne da za su yarda a ci gaba da shi a birnin ba. Dr. Adedolapo Fasawe, sakataren hukumar lafiya da muhalli a birnin ne ya bayyana wa 'yan jarida haka jiya Juma'a bayan zaman majalisar zartarwa da suka yi wanda ministan Abuja Nyesom Wike ya jagoranta a jiyan. Ya ce ba da jimawa ba hukumar za ta fara shigo da wasu motoci musamman domin ɗaukar gawarwaki, domin ba zai yiwu a dinga ɗaukar gawa da motocin da ake ɗaukar marasa lafiya rayayyu ba. A halin yanzu hukumar ta siyo sabbin motocin ɗaukar marasa lafiya na zamani guda 12 wanda za a ƙaddamar da su domin fara ɗaukar marasa lafiya a birni da kewaye na Abuja. Ya ce sabbin motocin za su taimaka wajen kai ɗaukin gaggawa a kan lokaci da kuma bayar da kulawa da ake buƙata, domin irin su ne duniya ke amfani da su musamman a ƙasashen da aka ci gaba. Ya ƙara da cewa tafiyar da za a yi wato wadda za ta ɗauki mintuna 20, motocin za su yi ta ne cikin mintuna 3 kacal domin baiwa marasa lafiya ɗaukin gaggawa.
Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto da ban mutane ta hanyar amfani da man girki vegetable oil. Babu shakka man girki oil ya da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Wakilai a Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai yi bincike tare da bibiya domin gano dalilai da hanyoyin da amfani da kayan maye ke yi wa tattalin arzikin ƙasar illa. Amina Abdurrahman Hassan na da ƙarashin labarin.
Majalisar Wakilai ta ƙaddamar da kwamiti domin bincike kan miyagun ƙwayoyi, taba, barasa da kuma ragowar kayan maye a kan tattalin arzikin Najeriya da abin da ya shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. A wata sanarwa Honorable Adelebe ya fitar, ya ce an baiwa kwamitin alhakin binciken abubuwan da suka janyo amfani da kayan mayen tare da bayyana gazawar hukumomi masu tafiyar da al'amura da jami'an tsaro tare da yunƙurin aiwatar da matakai domin kawo ƙarshen amfani da kayan maye a ƙasar. Ya ƙara da cewa sun samar da manufar ne domin ci gaban lafiyar al'umma tare da ƙarfafa tsaro da kuma kare al'ummar daga illar shan kayan mayen. Ya ce yana daga cikin alhakin da aka ɗorawa 'yan kwamitin da su sa masu ruwa da tsaki binciko maƙasudin silar matsalar tare da kawo mafita da ta dace. Ya ƙara da cewa gayyatar da masu ruwa da tsaki da suka haɗa da hukumomi domin gudanar da bincike waɗanda suka haɗa da Hukumar Kula da Abinci da Magunguna (NAFDAC), Hukumar Kula da Filayen Jiragen Sama ta Ƙasa (FAAN), Hukumar Ma'aikatu na Ƙasa (SON) da kuma Hukumar Haɗa Magunguna ta Ƙasa tare da wakilan ma'aikatun da suke sarrafa taba, barasa, Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi (NDLEA) da sauran hukumomin tsaro. Majalisar ta buƙaci al'umma da su bayar da bayanai dangane da duk wata masaniya da suka san hakan na yi wa tattalin arzikin ƙasa illa. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
To an gaida Amina. A nan kuma gwamnan jihar Neja Umar Bago ya raba naira miliyan 1 ga dukkanin 'yan uwa da iyalan mutanen da suka rasa 'yan uwansu a sakamakon fashewar tankar mai da ta faru a jihar. Gwamnan ya kuma bayar da kyautar naira miliyan wato 500,000 ga waɗanda suka jikkata. Lamarin dai ya faru ranar Talata da misalin ƙarfe 3 a garin Esan da ke ƙaramar hukumar Katcha a jihar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Bologi ya sanya wa hannu a daren ranar Alhamis, ya ce gwamnan ya kuma gana da shugabannin yankin tare da jajanta musu. Sakatare a hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Abdullahi Ara ya ce zuwa yanzu waɗanda suka rasu sun kai mutane 42, sai kuma mutane 52 waɗanda suka jikkata. Tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa asibitocin Bidda da kuma Abuja domin kula da lafiyarsu. Ministan wato tuni gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da saƙon ta'aziyyarta ga gwamnati bisa faruwar lamarin. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, wanda ya nuna takaici kan yadda har yanzu mutane ba su waye ba akan illa da hatsarin da ke tattare da tunkarar mai yayin da ta faɗi.
Jam'iyyar wato Alhaji Musa Shehu Gabam, wanda jam'iyyar ADC wato SDP ta kora, ya yi watsi da korar da aka yi masa, a cewarsa matakin an ɗauka ne ba bisa doka ba. A wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakinsa na musamman a ɓangaren shari'a AJ Baba, ya zargi wani tsage na jam'iyyar wanda suka ɗauki mataki da nufin kawo ruɗani a cikin jam'iyyar. A cewar sa, shugaban jam'iyya ne kaɗai ke da ikon shiryawa da kuma kiran taron majalisar zartarwa da kuma shirya babban taro domin zaɓen shugabannin jam'iyya kamar yadda kundin tsarin mulkin ya bayyana a sashe na 13. Ya ce duk wani taro da aka yi ba shi wato da aka yi shirya shi ba tare da sani ko umarninsa ba ya ci karo da kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Haka zalika, sanarwar da wato ta ƙalubalanci sakataren jam'iyyar Dr. Olu Agunloye da ya aikewa da INEC wasiƙa na neman amincewa da matakin korar shugaban jam'iyyar. A sanarwar da suka fitar sun haɗa da wata takarda ta shaida daga hukumar zaɓe ta INEC wadda ta bayar da tabbacin sunan Alhaji Shehu Musa Gabam a matsayin shugaban jam'iyyar. Sanarwar ta ce Gabam shine zai ci gaba da zama wato shine ya ci gaba da zama shugaban jam'iyyar tare da bin dukkanin dokokin da tsarin ta. A ranar Alhamis ne dai wasu masu ruwa da tsaki a jam'iyyar suka sanar da korar Alhaji Shehu Musa Gabam daga jam'iyyar SDP da ma wasu daga cikin har da shugaban matasa da mai binciken kuɗi kan zargin cin zarafin ofishinsu. Batun da Gabam ya yi watsi da shi a jiya Juma'a. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki Amina Abdurrahman Hassan, Musulma Murtala Muhammad da Musa Abubakar, ne na karantawa Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu na lafiya.